Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan naku na kiwon lafiya. Shirin kiwon lafiya da ke zuwa muku daga wannan shahararriya tasha ta mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin kiwon lafiya shiri ne da kan zaƙulo wasu cututtuka da sukan dami al'umma domin fashin baƙi da gaya muku mafita ta yanda za a magance shi. Wani lokaci ma shirin yakan fita domin ya jiyo muku ta bakin ƙwararru ko kuma ya gayyato su domin su fayyace muku komai yanda ya kamata. Har kullum ni ce Zainab Idris zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Kafin mu shiga shirin ka'in da na'in, bari mu karɓi wannan saƙon.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International a shirye take wajen karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma, musamman ta ɓangaren cin zarafin mata, fyaɗe, matsalar luwaɗi da dai sauransu. A koda yaushe ƙofar mu a buɗe take wajen karɓar kokenku domin sanin hanyar da za a magance ta a bisa tsarin shari'a.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yau shirin namu na kiwon lafiya ya nemo mana wani cuta ne da ke addaban mu a koda yaushe, wanda babu rani, babu sanyi, babu damuna, ba komai ba ne face cutar mura. Ita dai ƙwayar cutar mura cuta ce mai saurin yaɗuwa ta numfashi da ke addaban hanci, maƙogwaro, wani lokaci kuma har da huhu. Za ta iya haifar da rikicewa kamar cutar kunne ko kuma cutar huhu. Wani lokaci in ya zo da ƙaran kwana ma har akan rasa rai. Hakanan yana iya haifar da mummunan yanayi kamar asma, ciwon sukari, ciwon daji da dai sauransu. Alamomin da ka iya sa ka gane cewa kana ɗauke da wannan ƙwayan cuta: ciwon tsoka. Menene ciwon tsoka? Wani lokaci za ka iya riƙa jin tsokar jikinka yana maka ciwo, akwai kasala, za ka riƙa jin jikinka gabaki ɗaya duk gaɓɓanka sun riga sun saki, tari, wannan kowa ya sani. Ciwon wuya, wato wani lokaci muran yakan riƙe ma mutum wuya, da kuma ciwon kai, yana haifar da matsanancin ciwon kai. Zazzaɓi wata alama ce ita ma na ɗauke da wannan cuta, amma sai dai ba kowa ke mura yake fama da zazzaɓi ba. Wasu mutane kuma suna yin amai da gudawa, wannan ya fi faruwa a kan yara ƙanana fiye da manya. So tari wani lokaci shi yasa za ka ga yara suna yawan amai da gudawa. To ya kamata ka je ka duba, ka kai su asibiti domin likita ya duba ya ganin cewa shin menene ya haifar mishi da wannan amai da gudawa ɗin. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Shin abin tambaya a nan shine, akwai wani cuta da ya ɓarko makamanciyan wannan cutar mura, watan cutan corona, kuma duka a hasashe da bincike da aka yi gabaki ɗaya kusan alamominsu duka ɗaya ne, sai dai kuma akwai bambance-bambance a wani lokaci. To a nan abin tambaya shine, ta yaya za a yi in gane ina ɗauke da cutar mura ne ba cutar corona nake fama da shi ba? Sannan kuma shi kanshi cutar corona yana da matuƙar mahimmanci da za ka kiyaye kanka da shi domin ya fi cutar mura illa. Masana sun yi bincike sun gano cewa akwai watanni da suke yiwuwa cewa ana samun cututtukan mura sosai, kamar yadda suka faɗi cewa yanayin watan Oktoba wani lokaci yakan wuce har zuwa watan Mayu. Hanya mafi kyau ta hana mura ita ce yin allurar rigakafin mura. Wani sai ya ce, wani irin allura? Ai kowane cuta akwai rigakafin shi, kuma an ce rigakafi ya fi magani. Ta wannan hanya ce kawai zai fi da kare kanka da kamuwa da wannan cuta ta mura. Magungunan mura yana taimakawa wajen rage cututtuka da suka shafi mura, wato yawan shan magungunan mura akai-akai yana rage zafin cutar ko da a ce ka kamu da ita. Idan har ka kamu da cutar mura, Cutar yana iya yin tasiri ne a jikinka daga kwana 3 zuwa kwana 4 na farkon fara cutar. Akwai hanyoyi don kare kai da kamuwa da wasu dangin cutar mura. Waɗannan hanyoyi kuwa su ne kamar wanke hannu akai-akai. To ai shi dama kowa ya sani cewa ko a addininmu yana da kyau ka riƙa yawaita wanke hannu, saboda shi hannu yana da hanyoyin ɗaukan cututtuka da dama. Banda mura, akwai wasu cututtuka da dama da akan ɗauke su ta hannu. Rufe baki da gwiwan hannu lokacin da kake tari ko atishawa yana taimakawa shi ma. Amma hanya mafi kyau ta hana mura ita ce yin alluran rigakafin mura. To jama'a, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar nan taku ne mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan naku na kiwon lafiya. To kafin mu ci gaba, bari mu amsa wannan saƙon.
Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.
Dimokuraɗiyya. To madalla, barkanmu da dawowa. Ita wannan allura na cutar mura ana yin shi ne shekara-shekara. Don haka ake so duk bayan shekara mutum ya je ya riƙa amsan wannan rigakafi na cutar mura. Domin neman ƙarin bayani, ya kamata ka riƙa bincikan likitoci akai-akai dangane da wannan cuta ta mura. Wani tambayan kuma shine, ta yaya za a yi in san cewa cutar mura nake ɗauke da shi ba cutar corona ba? Dukkaninsu cututtuka ne da suka shafi numfashi. Cutar mura wato da cutar corona dukkansu cuta ce da suka shafi numfashi. Amma ƙwayoyin cututtukansu daban-daban ne, amma suna kuma kamanceceniya a wani wurin. Domin yana iya wahala a bambance su daga alamominsu. Idan har kana buƙatan ka tantance shin cutar mura kake fama da shi koko cutar corona, za ka iya zuwa asibiti domin yin gwaji, saboda alamominsu kusan duka suna kamanceceniya ne, domin dukkaninsu mura da COVID-19 duk suna da alamomi iri ɗaya kamar su zazzaɓi, tari, rage numfashi ko wahalar numfashi, gajiya wato kasala. Dukansu waɗannan alamomi ne na cutar mura da kuma cutar corona. To masu kallon mu, kun dai ji yadda cutar mura take da kuma yadda ake gane ta. Ashe kuma ana yi wa cutar mura rigakafi. To Allah Ubangiji ya kare mu daga dukkanin wata cuta. Duka-duka a nan za mu ja labulen shirin namu. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram da kuma TikTok, Dimokuraɗiyya TV, sai kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin ba da shawarwari ko tafka muhawara ko kuma tallata hajojinku, za ku iya tuntuɓar mu ta namban wayanmu da ke kan tibinmu. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aikina da ya sada ni da ku wannan shirin ya zo muku rangadas, Umar Muhammad Abu Khalil, ni Zainab Idris nake cewa mu kasance da ku mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.